Zaka tadda mutane rayuwarsu sun gina ta akan wargi da shirme da rashin alƙibla da tambaɗa da lalacewa. Duk wani abu wanda zaka ce shi ya kamata ɗan adam ya yi domin ya zama ɗan adam da zai yi jagorancin duniya da mu al'umma musulmi aka bawa, mun yi watsi da shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya halicci bayinsa saboda wata manufa, ya aiko manzanni zuwa gare su akan wannan manufa, ya saukar da littattafai, ya nuna wa bayinsa hanyar da yake so su rayu a wannan duniya, ya umarce su su yi riko da wannan hanya ta manzan da ya aiko musu da littafin da ya zo da shi. Allah ta'ala ya bayyana wa bayi hanya ta shiriya a cikin littafinsa da kuma hanya ta ɓata, don bayi su bi shiriya kuma su nisanci ɓata. Ina godiya ga Allah ta'ala, ina yabo gare shi, ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai shi kaɗai a cikin uluhiyyarsa da rububiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Kuma ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne wanda ikiraye mu zuwa ga mafi cikar addini, shine addinin Musulunci, da mafi dacewar hanya da ya kamata bayi su bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi yake ba mu labari, yana cewa sayati ala nasi sanawatun khadda'at, wasu shekaru na yaudara, shekaru da suke cike da yaudara za su zo muku ya ku wannan al'umma. Waɗannan shekaru na yaudara wadda suke cike da yaudara, yusaddaqu fiha al-kadhib, a cikin waɗannan shekaru a wannan zamani za a riƙa gaskata maƙaryaci, wa yukaddabu fiha as-sadiq, sannan a ƙaryata mai gaskiya. Za a gaskata maƙaryata sannan a ƙaryata masu gaskiya. Wa yutamanu fiha al-kha'in, maza Allah ya ce ha'ini, mai ha'inci, za a mai da shi shine amini. Wa yutamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin, amini ko mutumin kirki za a mai da shi shine ha'inin. Wa yantiqu fiha ar-ruwaybida, mutane marasa kima, marasa daraja za su zama suke magana kuma a saurare su. Kai da ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa man ruwaybida, me ma'anar ruwaybida da kace wa yantiqu fiha ruwaybida a wannan zamani? Qala, manzo Allah ya ce ar-rajulu tafi yantiqu fi amri al-amma, za ga mutumin da yake tafi, mara kima, wanda bai da daraja, ma'ana bai da matsayi, amma shi zai faɗi maganar da za ta yi tasiri a cikin mutane a riƙa sauraron sa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da Allah ya tsarkaka da sahabbansa, mutanen kirki bayan Allah masu girma, da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Yan uwana, Allah ta'ala yana horon mu da takawa, ma'ana biyayya ga umarninsa da nisantar abin da ya hane mu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah haƙiƙanin tsoron Allah da kiyaye sa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku bari mutuwa ta zo gare ku face kuna kan imani, kuna musulmi. Ɗan uwa mu ne mu sani yana daga cikin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala al-hakim, mai hikima. Yana cikin sunayen Allah mafiya kyawu, al-hakim, mai hikima. Ya kamata mu sani wannan suna na Allah da sifarsa al-hakim yana nuna cewa Allah ta'ala duk abin da zai aikata akwai hikima a ciki, baya abu haka kawai abathan, a bisa rashin dalili. Wannan Allah ya tsarkaka barin haka. Duk abin da ya halitta akwai hikima a ciki, subhanahu wata'ala. Duk umarnin da ya akwai maslaha a ciki, subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani wannan abin da aka bayyana ɗin nan, ya faɗe shi ƙarara. Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Ko mutane kuna zato mun halice ku ne abathan, haka kawai babu dalili, kuma ba za ku dawo zuwa gare mu ba domin mu yi muku hisabi na abin da kuka aikata a rayuwarku? Sai Allah ya ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya tsarkaka gabarin wannan, ubangiji wanda yake na gaskiya, ya tsarkaka gabarin yin abin da ba manufa. La ilaha illa hu, ba abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai girma. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ya ku bayi, ku sani ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu la'ibina, dan wargi ba, babu dalili. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Wallahi duk abin da muka halitta, inji Allah ta'ala, mun halicce su ne bil haqqi, da gaskiya, da manufa, da dalili, da hikima.
Walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai yawan mutane ba su gane hakan ba. Bal musulunci shi ya zamo hadara, civilization da ya zamo jagora a duniya, saboda abin da yake ciki na shari'a, na tauhidi, na kyawawan ɗabi'u, na ɗan adamtaka. Bayan manzon Allah ya zo kenan shiryar da wannan al'umma, aka samu wannan ci gaba. A yau sai wannan abu ya ci gaba da koma baya, mutane rayuwarsu ta zama rayuwa irin ta jahiliyar da makamanciyarta. Bal akwai abin da gwanda waccan jahiliya ɗin fiye da yanzu jahiliyar wannan zamani. Yau mutane tambaɗaɗɗu, mutane marasa kima su ne mashurai a duniya, musamman kuma da aka samu wannan ci gaba iya waɗannan shekaru da ba su wuce 15 ba, don bai kai shekara 20 ba aka samu waɗannan social media da ake cewa ci gaba na internet da social media. Duk da wuce shekara 20 ba, wannan abin ya tumbatsa, ya zama gidan kowa da shi, kowa yana iya ɗora hannunsa akan ci gaban zamani na social media ko kuma na internet. Bari a ce shekara 30 baya da yawa mu san wannan. Amma a yau kowane daga cikinmu, manya da ƙanana, hannunsa ina kaiwa ga wannan harka ta ci gaban zamani na social media da internet, ta yadda rayuwar da yawa daga cikin mutane ta tafi a cikin wannan harkar, ta yadda aka yi watsi da duk abin da yake ya kamata, abin da bai dace bai zama shi ke jagorancin al'umma. Lalatattu, tambaɗaɗɗu, marasa kirki, marasa halaye na gari. A yau kamar yadda manzo Allah ya ce sayati ko sata'ati sanawat khadda'at, sai gashi mun ganta, zamani wanda yake na yaudara, zamani mayaudarin zamani, wanda mutanen banza, mutane marasa kima suka zama su ne mashahir, su ne taurari. Yanzu musulmi ba za ka tadda shi yana karanta Alkur'ani ba a awa 24. Karanta Alkur'ani minti 30 ba zai yi ba, amma zai duba waya. Babu wani cikinmu wanda ba zai danna waya a awa 24 na awa 2 ba, babu shi, ƙarami da babba, awa 2. Wannan kuka Ƙur'ani, in yi rantsuwa da Alƙur'ani, kowane cikinmu yana danna Ƙur'ani na awa 2, wannan mafi ƙaranci. Amma ba wanda cikinmu zai karanta Ƙur'ani na minti 30 a 24 hours, ba da wani lokacin karatun Alƙur'ani. Amma wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, a yau da nake magana akwai wanda baccinsa da waya zai yi. In ya farka ba zai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba, bai tuna, amma waya zai fara duba ya ga me a cikinta. Haka rayuwar ta koma. An daina karatu na addini ko na ilimi ko na wayewa. Zamani na tafaha, lalacewar ɗabi'u ya zama shi ke ci gaba. Wasu mutane sun zama shahararru, celebrities ake cewa, wai sun zama waɗanda suke su ake ɗagawa ce gawa ne. Kai yanzu tafaha, lalacewa, tambaɗa ta zama hanya ta samun kuɗi. Ƙarshen lalacewarka, ƙarshen yadda za ka samu arziki ma da wannan. Ta hanyar ma lalacewa da baɗala da tambaɗa ake samun kuɗi. Amma duk wannan yana zuwa da son tarfi, wai shaƙatawa, wai ɗebe kewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya kamata mu yi kuka da lahirar mu. Wallahi mu wannan al'umma ta yanzu, wallahi duk wanda bai kuka ba, bai ji damuwa ba, wallahi bai da imani. Yanzu ka duba dai social media, duk wani lalatacce ya zama mashhuri, duk wani mahaukaci. In ka yi ashar a baka kuɗi, in ka yi lalacewa ka nuna hauka a baka kuɗi, in ka yi iskanci a baka kuɗi, ka zama shahararre. Malalaci, mutumin banza, mara kima, amma ya zama sai ya yi abin da zai yi tasiri akan mutane. Lalatacciya, mutuniyar banza, tana da mabiya miliyan 1, miliyan 2 suna bin shafinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane marasa addini, bar masu gaba da addinin Allah, maƙiya addinin Allah, sun zama suna nan suna cin karensu babu baka, sun zama mashhurai. Rashin hankali da hauka sun zama abin burgewa. Wani mahaukaci in ana taɓa shi yana cewa gangaliyan miliyan kaza, yana da miliyan, sai ya zama masha Allah tabarakallah. Har wani yake ce, ah to in hauka ana yin hauka a samu kuɗi, in wa bari mu yi mana. Shi yasa yanzu in ka shiga musamman TikTok, zaka tadda mutane suna mai da kansu mahaukata, kawai suna buƙatar a danna a bisu su samu kuɗi.
Iri-iri hauka, musamman kuma an samu ci gaba na filta, mutum sai ya ɓata fuskarsa ko wani abin ya yi ta hauka ana dariya, saboda ai zamani ne na marasa hankula. Kuma wannan mutumin shi za a danna a bi shi, duk abin da ya ana bi, kuma yana samun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanakin baya wai a cikin gari wai aka yi wani gangami, wai shi dauɗa je, wasu yara matasa suka dinga shafa bakin abin nan tukunya da hauka, kuma suka yi ta, kuma ana tabi ana yada ana ta dariya, saboda al'ummar ta lalace, ba ta da alƙibla. In zan yi magana akan lalacewar ɗabi'u da kuma abin da social media ya haifarwa al'ummar musulmi na lalacewa, wallahi sai in kwana 24 hours ban gama ba. Duk za mu iya lissafa ni da ku, duk mun san shafuka na mutane daga 'yan iska da marasa hankali da marasa mutunci, amma suna da followers, suna da mabiya miliyoyi, dubunnai. Amma an ka koma shafin wani malami ko wani abu na sallah ko karatu, wannan za ka ga ba a bi. A satin da ya gabata ne ko wani ɗan lokaci kaɗan da ya wuce, wani Balarabe ya saki wani bidiyo, wani makta ɗan ƙanƙani wanda bai wuce rabin minti ba, sakan 30, bai kai sakan 30 ba, amma mutum miliyan 48 suka ga makta, miliyan 48. Ka san me a cikin wannan bidiyon wanda bai kai rabin minti ba, nis daƙiƙa? Mutum ne yana da biri da yake reno, biri, kun san biri ya ɗan biri. To ɗan birin sai ya zo yana yi masa, yana gyara masa gemu, sai ya zo yana gyara mai gidansa gemu. Da ya saki wannan bidiyo, mutum miliyan 40 da wani abu suka ga bidiyon, miliyan kaza. Kawai bidiyo da bai kai rabin minti ba, kawai biri ne fa ya zo ya nemi masa abin nan, amma aka yada abin ya. Amma abin da yake faruwa na abin da ya shafi karatu ko al'umma ko halin da ake ciki, babu mutane da wannan. Amma tafaha, rashin hankali, wauta, kowa ma zai yi. In ina lissafo muku wannan abubuwan da ke faruwa, wanda mutane yau sun zama ba su da alƙibla, al'ummar musulmi, wallahi ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ka kyare abubuwa na iskanci, na batsa da fasikanci, wannan haddis wala haraj. Shi yasa ma Allah ta'ala da ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, sai ya ce fata'ala Allahu al-malikul haq. Allah ya wuce haka, tsarki ya tabbata ga Allah, ba zai yi abu babu dalili ba. Bai kawo mu duniya nan haka kawai mai wannan shirman. Waya ta zaman mana kamar jinin jikinmu ba, ba ma iya rayuwa sai da ita. Amma ba zikiri, ba salati, ba karatun Qur'ani, ba zuwa makaranta, ba ka da lokaci na karatu kai musulmi. Wani abu ya faru wanda ne kuka, zuciyata ta yi kuka, kuma ya kamata ku taya ni kuka. Wani babban mutum ne, babban mutum wallahi, yana da shekaru, yana da matsayi na ilimin boko. Za mu yi sallah, sai na kuskure, saboda shi ne a bayana, sai na bashi laspika, na ce Allah gafarta mana, ta man da sallah. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, bai tayar da sallah na daidai ba. Bayan mun gama sallah sai ce malam, ai kai mun bazata, da na san zaka ce in ta sallah, wallahi da ba zan tsaya anan ba. To wannan al'umma kenan, wannan haddis wala haraj. In kana so gwada ka gani cikin al'umma, sai da wani mutum babba watakila ya fara furfura, ce da shi karanta mun suratu Abasa, ko ka ce wacce ce suratu Abasa, ita ni ai ban sani ba, ai ba harkarsa ba ce. Tare wani ka ga ɗauko Ahlari ka ce da Allah me ka buɗe shafi, wallahi ba zai iya ba, ba su da lokaci na wannan. Addini baya gaban mutane, amma tafaha da lalacewa da tambada da badala, wannan kan haddis wala haraj, kowa kan gaba ne. Kun san dai Turawa, a satin nan na ga wani da ya kawo list na ƙasashen da ba su yarda da Allah ba a ƙasashen duniya. Alhamdulillah, mu Najeriya muna a mataki na 46. A Najeriya waɗanda ba su yarda akwai Allah ba, adadinsu bai wuce kashi 3 cikin 100 ba. Duk 'yan Najeriya a lissafin da aka kawo sun yarda da Allah, bai wuce kashi 3 bisa 100 ne ba su yarda akwai Allah ba, da ɓangaren Nasara da ɓangaren Musulmi duk sun yarda akwai Allah. Amma akwai ƙasashen da na Turawa, ƙasar Ingila ina tsammanin tana cikin kashi ko na huɗu ko na biyar ba su yarda da Allah ba. Yanzu mutanen Ingila, kashi 80 mutanen Ingila ba su yarda da Allah ba, akwai Allah ba. Saboda haka ba sa addini, kawai rayuwa suke ta tafaha ta banza haka. Amma alhamdulillah, mu a ƙasar nan an ce muna cikin list ɗin wanda suka yarda da Allah, kaɗan ne ba su yarda akwai Allah ba. Amma abin da muke cewa alhamdulillah, To yaya yardar tamu take nuna akwai Allah din? Muna yin abin da za mu sami yardar Allah, musamman mu al'ummar musulmi. Matasanmu sai mun tsaya tsayin daka mu dawo da su kan hanya, domin abin da yake gabansu yanzu shine wannan harka ta baɗala, ta tambada, ta rashin alƙibla. Kuma in kana so ka gane gaskiyar maganar nan, ka je biki na wani da ka sani mutumin kirki, da kake zato mutum ne na kirki, ka je bikin yarsa ka ga abin da za a yi a abin nan, me ake cewa, event center. Za ka gan shi, ka girmama shi, ka ɗauka mutumin kirki ne, amma dan Allah ka je in za a yi bikin yarsa ka ga abin da ake yi na rashin mutunci, na rashin addini, na rashin a'a, na shirme. Wani lalatacce wai shine DJ, shi zai riƙa fata yana faɗa a wajen abin nan, event center: to yanzu ango ya fito, to yanzu amarya ma ta fito, uban ango ya fito, uban amarya ya fito, to ai rawa a gani, to riƙe hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan kai musulmi za a riƙa wannan iskancin da rashin alƙibla, wai a riƙa gaya maka wai ka fito, uban amarya, uban abin nan, amarya ta fito, kuma hoto kila ba a ɗaura auren ba fa, amma haka za a yi kuma shikenan. Wallahi zuciyar mutane, ni mamakin da nake, ba kwa tsoron Allah, ba kwa tunanin Allah baya son wannan, ba kwa tunanin ba daidai ba ne ‘yan mata su fito da tufafin da yake nuna jikinsu tsirara takriban a gaban mutane 100, fiye da 100, ana yin wannan abin na rashin alƙibla. Wani shashasha wai shi zai riƙa baka. Kuma ma sai ka yi mamaki, idan mutanen da suke jahilai ne ko marasa addini in suka yi, masu addinin ma haka ake yi. Masu addinin ma da kake ganin kuna masallaci tare, in za a bikin yarsa ku je ku ga abin da ake yi, abin da ake kenan. Kuma a nan muna ɗaura aure, so da muna cewa ku ji tsoron Allah. In za to an gama bikin, an yi an gama, yanzu ɗaurin aure kawai za mu duk abin da za a yi na sabana. Kuma muke neman albarka yayin da za a haifa, muke neman al'umma ta zama tana saiti, tana da alƙibla, tana da tunani, wanda wani DJ, wani shashasha wai shi zai riƙa ba da umarni, uban ango, uban amarya ya fito, uban abin nan, uwar amarya ta fito, kuma duk a fito gaban mutane, kuma ana kiɗa ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku riƙe hannun 'ya'yanku, 'yan gata da kuke ba wa waya, yara ƙanana, ku riƙe hannunsu, domin wayan nan ba abin da ba sa kallo na iskanci da batsa a ciki da lalacewa. Ku riƙe hannun 'ya'yanku, in za a kwanta ku karɓe wayoyin nan, kar ku bar musu. Matanku, wallahi mata suna barna da wayan nan, ana yaɗa barna tafaha da ita a cikin mata. Ba ƙungiyar da babu a mata. Baka san abin da yake group ɗin da matarka take ciki ko ƴarka ba, sai Allah ya sani. Bare yanzu akwai wayewar da kai ba za ka iya ganewa ba, za a iya blocking, za a iya rufewa, ko ka karɓa ba za ka gano wani abun ba. To amma ka yi ƙoƙari iyayenka, Allah ya gani cewa kana ƙoƙarin tsare iyalanka da kanka daga wannan sharri da aka jefa mu ciki na rashin alƙibla. Sannan mu ji tsoron Allah, mu daina danna tashoshin mutanen banza da waɗanda suke marasa alƙibla, mu daina yi musu liking, domin su shine riba su. Shi yasa wani zaka ji har wai magiya yake, na haɗa ku da Allah da Annabi ku danna liking, saboda shi ribarsa ce wannan. Wai fa har magiya yake, billahi alazim, ina roƙon ku ku danna liking ko ku yi sharing. Wai shi buƙatar sai samu mabiya da yawa dan yayi me yaɗi abin ya yaɗu na rashin alƙibla. Mu rage wannan abin, ba za mu iya dainawa ba, amma mu rage, saboda ya zama ɓangaren rayuwarmu. Amma mu rage, mu shagala da abin da shi ya kamu duniya, bautar Allah, neman yardar Allah. Sannan mu shagala da abin da za mu rufa kan mu asiri a wannan zamani da muke ciki na wahala da hauhawar farashi da kuncin rayuwa. Ka samu sana'a guda uku, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan. In ka da gida bacci kawai za ka yi. In ka fita ka nemi sana'o'i, ka nemi abin da za ka rufa kanka asiri, ka ƙyale wannan wayar. Duk abin da yake na tafaha, na rashin alƙibla, na lalacewa, ka ƙyale. Kai musulmi, addininmu ya koya mana makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Kuma Allah ya ce mu rintse idanunmu ga barin kallon abin da bai dace ba, mu kare kawunanmu. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku masu imani, ku tsare kawunan ku da iyalanku daga wuta, ta hanyar musu tarbiyya, ta hanyar taimakon su wajen duk abin da yake na lalacewa kun tare. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama: wallahu ta'ala sa'ilun kullu ra'in amma star'ahu. Allah sai ya tambayi kowane wanda aka bashi amana. Abin da aka baka amana, wallahi sai Allah ya tambaye ka, na 'ya'ya, na mata, na mabiya, sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama. A hafiza am bayya, ka tsare ko ka yi wasare ne? Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ba za ka ce ba ruwana ba, da ruwanka. Yanzu ba maganar ka muke kai ba, magana muke ta wanda yake tare da kai, ka kula da shi.
Kai musu nasiha, ba wai ka yi hantare su, a'a, cikin hikima ka gaya musu illolin wa'annan abu, ka ɗora su akan hanya ta bin Allah, yawan biyayya ga Allah, yawan da'a, karatun Qur'ani, zuwa makarantun addini, yawan zikiri, su ga kana yi, su ma su yi koyi da kai. Manzo Allah ya ce wa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, babu wanda Allah zai bashi amana ta mabiya, ya mutu ya mutu wa huwa anhum ghash, ya mutu alhali ya ha'ince su ta yadda bai dora su akan hanyar daidai ba, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. In baka riƙe amanar ba, zai zamo dalilin ka na rashin shiga aljanna. Illa harrama Allahu alaihi aljanna, saboda mai amanar da Allah ya baka ba kula da ita ba. Ba ina magana kadai iyalai da 'ya'ya ba, har ma'aikatanka a shago ka riƙa musu nasiha, har yaranka a wajen sana'a ka riƙa musu nasiha, abokanka. Wannan a rage wannan tafaha din, a koma ga abin da Allah ya halicce mu dan shi. Ya Ubangiji, ka samu akan tafarki na daidai, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka tabbatar da mu akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan bata. Waɗannan azzalumai waɗanda suke zalunci a duniya, ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. A yau muna rana ta 300 da wajen 80 ana kashe Falastinawa. Ko a kwana jiya da shekarun jiya, a kowace rana, a shekarun jiya ina tsammanin mutum 40 ko da bakwai ko fiye aka kashe a Gaza. Jiya wajen mutum 50 da wani abu. Wannan kusan kullum ne. Amma kana jin maganar ma? Kana ma jin labarin cewa ana kashe musulmi a Gaza? To ko a kwana biyun nan, yau ɗin nan da nake ma magana, an kashe mutum ba adadi. Kuma a ina ake kashe su? Yan gudun hijira ne da suke fakewa a makarantu fa, su ake wa bombing. Yanzu ma an gama da batun gidaje, bin su ake duk inda suka buya, a ce ku yi nan a kashe su, a ce ku suna nan Falasɗina ana kashe su, banda abin da yake karuwa. Duniya ta yi shiru saboda zalunci. A Sudan har yanzu ana nan, a Khartoum har yanzu da nake magana ana yaƙi a Khartoum tsakanin musulmi 'yan ƙasa ɗaya. A cikin garin Khartoum har yanzu da nake magana ana yaƙi. Wannan musibin ya kamata mu yawaita addu'a, mu roƙi Allah ya zaunar da mu lafiya. Su kuma waɗancan Allah ya yaye musu dukkan wata damuwa. Waɗannan Yahudawa, Allah kaga abin da suke, Allah ka ɗaukan mana fansa a kansu. Ya Allah, ka hana su zama lafiya. Ya Allah, ka shagaltar da su su ƙyale al'ummar musulmi. Ya Allah ta'ala, shugabanninmu ka sanya musu tausayin talakawansu a zuciyarsu. Ya Allah, ka ba su mashawarta nagari. Ya Allah ta'ala, ka ɗora mu akan hanya ta daidai. Ya Allah, wannan ƙasa muna hali na kunci, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka musanya mana da abin da yake mafi alkhairi. Ya Allah ta'ala, ka musanya mana wannan hali na kunci da albarka. Ya Ubangiji, damunar mu, ya Allah, kai mata albarka. Ya Allah, kai mata albarka. Ya Ubangiji, ka saukar da farashi a ƙasar nan. Wannan dala, ya Allah, ka karya ta. Ya Ubangiji, ya Allah, ka karya ta da ma'abotanta baki ɗaya, mu zauna lafiya. Ya Allah, ka karya wannan dala da ma'abotanta. Ya Allah, ka sauka musu da bala'in da dalan nan za ta shi ƙyale mu, mu zauna lafiya. Ya Ubangiji, ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasar mu. Ƴan uwanmu da suka rasu, Allah ka yafe musu. Akwai ɗaya daga cikin agajin mu mahaifinsa ya rasu, da yawa daga cikin ƴan uwa da muke tare, Allah ka yafe musu. Ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu cikawa da la ilaha illallah. Ya Allah, ka ji kan magabatan mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.